Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga telling the time in hours and minutes, wato yadda ake faɗan lokaci. Idan wani ya tambaye ka, wane ƙarfe nawa ne, to ga yadda ake ganin lokacin har ka faɗa mishi ƙarfe nawa ne. To shine yanzu waɗannan agogani ne wato da suke nuna lokaci. To muna so mu karanta wannan lokacin mu ga ƙarfe nawa suke nunawa. Yanzu na farkon nan aka ce 10 minutes past 10. Aka ce wannan shine lokacin da wannan agogon yake karanta, 10 minutes past 10, wato minti 10 ya wuce, 10 da minti 10 kenan. 10 da minti 10 shine abin da yake nufi 10 minutes past 10, minti 10 ya wuce a goman ma da ake magana. Goma nan shine awa, nan shine minute. So wannan shine agogon da wasu suka saba gani, 10 10 kenan, 10 da minti 10, ko kuma 10 minutes past 10 da Turanci kenan. So wannan shine yadda yake nuna a jikin agogo. Nan dai shine ƙarfe 10, kun gan shi nan. Kowane tsakanin nan minti 5 ne. So kun ga nan, daga nan zuwa nan minti 5, daga nan zuwa nan minti 5, kun gan kuka haɗa shine minti 10 kenan. So wannan nan shine mafarin, nan shine zero. Kaga minti 5, minti 10, minti 15, minti 20, minti 25, minti 30. Nan shine tsakiya. Minti 35, 40, 45, 50, 55, 60. Shikenan, shine awa ɗaya. Kowane tsakani minti 5 ne. Sannan kowane zagaye ɗaya idan wannan na second ɗin yayi, akwai kara na second wanda bamu saka shi ba. Shi kuma yana zagayawa ne ɗiɗɗiɗɗiɗ. In ya zagaye ɗaya shine minti 1 kenan. In ya zagaya daga 12 ɗin nan ya sake zagayewa 12, shine minti 1. Kowane ɗigo ɗaya da ya zagaya shine second 1 kenan. Zai ringa zagayawa ɗit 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 ɗit, shine second 1. Yanzu kaga a nan wajen kenan minti 10 ne ya wuce, 10 da minti 10. Wannan guntun shine awa, yana nuna ƙarfe 10 kenan. Shi kuma wannan dogon shine na minti, yana nuna minti 10 kenan. To shikenan, ka karanta wannan 10 da minti 10. Wannan kuma aka ce 5 minutes to 5. 5 minutes to 5 me ake nufi? 4:55 kenan. Wato 4 da 55, yana nufin saura minti 5, biyar saura minti 5, shine 5 minutes to 5 da Turanci. So biyar saura minti 5 kenan. Yanzu a nan wajen idan ka zo za ka ga wannan yana setting wajen saura kaɗan ya hau kan biyar ɗin ne, shi yasa ma kaga kamar ya hau biyar ɗin. Saboda ya riga da ya iso biyar ɗin, minti 5 ne kawai ya saura. Shi yasa za ga baya setting 4, saboda 4 kan ya riga da ya wuce, yana dab da 5 ne. Shi yasa kaga yana seti da 5 ɗin. So 5 minutes to 5. So ba wannan ɗin za ka gani ba, in ka duba nan minutes ɗinka, daga nan za ka gane bai cika ba, saboda bai iso 12 ɗin nan ba. Yana isowa nan ya cika. Yanzu ka ga nan saura minti 5 ne ya cika daga 11 zuwa 12. So yana isowa 12 ɗin nan shikenan, biyar ya cika. So wannan shine. Sai kuma wannan aka ce quarter to 6, shida saura kwata kenan, ko kuma 15 minutes to 6, wato shida saura minti 15. Yana nufin me? 5:45, 45, biyar saura minti 15 shine wato quarter to 6 kenan. So yanzu in kaga wannan yana kallon 6 shi ma, amma kuma ba wai exactly yana kallon 6 ɗin ba ne, saura kaɗan ya hau kan 6 ɗin, saboda ya riga da ya yi nisa da 5 ne, shi yasa ga ya iso kusa da 6 ɗin. So za ka duba minute ɗinka ne ka gani, wannan dogon kenan, kaga yana kan 9, nan minti 5, nan minti 5, nan minti 5. Kagan kaɗa shi ne minti 15 da ya saura kenan. So wannan shi ne da ake karanta time ɗin. Zan bar muku guda biyun nan ku gaya mana menene time ɗin da yake jikin wannan clock ɗin da wancan clock ɗin. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel mu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku sharing videos namu. Mun gode.